Na gode, na gode, ba abin da zan ce musu daga lauyoyina har masoya sai dai fatan alkhairi. Na gode sosai, ina kuma ƙara godiya. Ya saka mishi da alkhairi, musamman shi kan shi Barista Abba Hikima.
To masu bibiyar DW Hausa, barkanmu da wannan lokaci. Yanzu haka muna tare da Maryam Shehu, ɗalibar jami'a a jihar Kano, wadda hukumar EFCC ta kama kafin daga bisani a sallame ta. Maryam Shehu, kina tare da mu? To gashi yanzu an sako ki a bayan kwashe kusan kwanaki 35, kamar me ya faru har ya kai ga kama ki?
Eh, akwai wani post ne gaskiya da na yi wanda ya yi containing akan EFCC, ya yi magana akan EFCC. To wannan post ɗin shine dai dalilin da yasa suka kama ni akai.
To lokacin da aka kama ki, an baki dama na ganin lauya ko kuma wani da zai zama wakilinki?
Ba bani ba.
To kamar an ba da ke beli ko kuma an faɗa miki dalilin da yasa aka ci gaba da riƙe ki har zuwa wannan lokaci?
Daga baya har mun cira, daga baya kuma suka ce ba za su yi amfani da shi ba, mu jira.
Ta hannun lauyanki aka ba da belin ko kuma wasu 'yan uwanki ne suka zo?
'Yan uwana ne aka bawa, sai daga baya sai na gaya wa lauya.
Wace hujja suka gabatar miki kan zarge-zargen da aka yi miki na abin da aka ce kin wallafa dangane da ita hukumar EFCC?
Sun ce wai ba su da wani babbarin wannan, kawai sun ce wai a media suka gan shi suka ce ni ce.
Shi wannan kamin da aka yi miki kamar ya shafi lafiyarki da kuma karatunki?
A bai shafi lafiya na ba, amma dai ya shafi karatu na saboda na yi losing exam guda ɗaya.
To ita hukumar EFCC kamar za ki nemi na ta biya ki wani diya ne kan kama ki da ta yi ko kuma ci gaba da tsare ki da an kai ko neman yafiya?
In dai ina da haƙƙi zan nema insha Allah.
A yanzu wannan jarrabawar da kika rasa, kamar kin shirya na komawa ki ci gaba da rubuta jarrabawar ko kuma yaya?
Na shirya. Zan ci gaba da exam ɗina.
Wani saƙo kike da shi ga shi lauyanki Abba Hikima da kuma wasu 'yan gwagwarmaya irin su Sowore haka da suka yi ta rubutu a kafofin sada zumunta da kuma ƙoƙarin ganin cewa an fito da ke?
Gaskiya ina godiya sosai kuma na gode, na gode, ba abin da zan ce musu daga lauyoyina har masoya sai dai fatan alkhairi. Na gode sosai, ina kuma ƙara godiya. Ya saka mishi da alkhairi, musamman shi kan shi Barista Abba Hikima. Allah ya saka mishi da gidan aljanna.
Kasancewar ba kotu ce ta sallame ki ba, ita hukumar EFCC ce ta yi miki afuwa ta janye ƙarar. Akwai wani darasi da kika koya dangane da abubuwan da za ki riƙa wallafawa a shafin ki?
Dama ina yin abubuwa ne akan doka, kuma zan ci gaba da yi akan doka.
DW Hausa, Hausa, Hausa.